Masifaffiyar ƙauna kashi na ɗaya. To, yau kuma labarin namu wai masifaffiyar ƙauna. To ƙauna ba masifaffiya ba ma ya aka ƙare bare masifaffiya. Tsaye take a cikin shagon kafen kwamfuta. Tana sanye ne da ƙaton hijabinta. Tana tsaye a gaban kantan shagon, tana sanye da wani dogon maroon hijab wadda ya koɗe sosai. Yana ja har ƙasa. Tana kallon mutumin shagon da wani dogon matashin da ke zaune akan kujera a gaban system yana danne-danne a system. Daga gani ka san aiki yake yi, shi ɗin ma hala na yarinyan ɗin da take tsaye yake yi. Sabida yadda take kallon shi kamar tana hango abin da yake akan system ɗin ne. Zare manyan abin da gilashin da ke idanunta kawai ta yi, tana ta kallon shi, gabanta na mugun faɗuwa, tana fargaba kar ta faɗi a wannan WAEC ɗin nan, bayan ta san da ƙyar babanta ya biya mata kuɗi ta zana. Ba ta son abin da zai sa ba ta samu shiga FCE ɗin nan ba a bana. Tana cikin dogon tunani ne ta ga matashin mutumin ya miƙe daga kujerar da yake kai, ya yi wajen printer don ɗauko wani fefan da ta ɓullo daga printer, ya ci gaba da tahowa. Gabanta na ci gaba da faɗuwa, tana ƙara zare manyan idanuwanta kamar ƙwan lantarki. Ɗauko fefan ya taho kan teburin nan, ya ɗauko katin WAEC ɗinta, ya zo gaban ta, ya miƙa mata takardan da murmushi a fuskansa ya ce, "Congratulations Fatima Zara, an tsallake WAEC, kina da credit 6 a gare ki, na taya ki murna, Allah ya sa wa takarda albarka." Ya yi magana haɗi da miƙa mata takarda. Ta karɓi takardan ɗin, ta yi sauri tana kallon takardan. Tana da C guda 6, tana da C a maths, tana da C a English da sauran important topic ɗin da ya kamata mai science student ya same su. Wani irin kyakkyawan murmushi ta sake wadda ya lobar da dimple ɗinta dukansu biyu, ta sake ta sakar fararen haƙoranta suka bayyana. Ba ta yi wani irin wata wata ba, kawai ta zube a ƙasa ta yi sujjada. Dariya mai shagon ya juya ya koma kujeran zaman shi tare da cewa, "Wa ya ga su ustaziya Fati?" Tashi ta yi da murmushi, ta ɗauki jakarta, ta zuge zip ɗinta, jakar da tsabagen wahala ma duk ta koɗe, ta saka takardan a cikin da kati, ta mai da zip ɗin ta rufe, sannan ta kalli mai shagon ta ce, "Na gode yaya Habu." Juyowa ya kalle ta, ƙuru da ido ya mata, bata ma lura da kallon da yake mata ba, ta juya ta fice daga shagon da sauri tana tafiya. Ta kasa daina murmushi tsabagen yadda take murna yau ba kaɗan ba, kamar ba gobe. A haka take ta tafiya ita kaɗai zuwa anguwansu da yara suka cika layinsu suna wasa da ihu. Ta wuce ta shige cikin gidansu. Ɗan babban gida ne da yake da dogon zaure. Gidan nan dai yana nan a daban, yana ɗauke da ɗakuna biyar, kowanne yana ɗauke da ɗaki da falo ne, sai uwar ɗaka guda biyu. Bayan gidan kuwa guda huɗu na wanka ne, biyu kuma na kashi ne. General bayi ne. Ga makwarara a wajen wanke-wanke, ga dan ƙareren kicin ɗinsu inda kowa yake zuwa ya girkin shi. Gidan dai ya ci uban siminti ƙalƙal da shi kamar zaka taka ka zame. To lallai kenan, wannan kenan. Babu kowa a tsakar gidan. Ganin mashin ne ta ce, "Wayyo Allah kuɗi na." A gaban ɗakin su ya tsaya, wadda ganin hakan ne yasa ta gane babanta ne yana nan. Da sauri ta yi ɗakin su bayan ta gaida mutanen gidan da ta gani sun fito daga kicin, sun amsa mata ba yabo ba fallasa. Ta yi sallama ta shige ɗaki. Falo ne mai ɗauke da kaya, komai dai mai kyau madaidaici. Ya ci ledan ɗaki da kujeru masu kyau, ga tibin bango amma ɗan ƙarami ne, ga labulaye da agogon bango wadda bangon ma ya ci fenti ruwan milik. Yara ne a ɗakin su huɗu suna wasa. Ɗan shekara 2 shine babba, sai mai suna Habib, sai kuma mai bi mishi Ishak, sai na ukun su Bashir. Ta huɗun mace ce ƙarama, wato ita ce auta wacce dabo take yi, daga gani ma ba a yaye ta ba, mai suna Abida. Yaran dai ga su nan dai kai da kai kamar gwanne, farare ne kyawawa da su. Ba babban cikin su Habib da yake sanye da kayan kanikawa ta kalla ta ce, "Baba ya dawo ne?" Habib ya gyaɗa mata kai inda ya tashi daga inda yake ce, "Eh, yana ɗaki shi da mamanmu." Gyaɗa musu kai kawai ta yi, ta sanin idan baba da mama na ɗaki to ba a shiga ciki. Hakan yasa ta wuce ɗakin su da yake facing na su baba ta shige. Katifa ne a shimfiɗe a ƙasa ƙatuwa mai tudu, ta kusan mamaye rabin ɗakin, sai wata yagaggiyar katifa ƙarama da take gefe.
Da ɗan space a ɗakin ɗin kusa da inda abubuwan nan suke, ga kuma kaya. Kan katifar ta ajiye komai nata, tana murmushi ta ciro takardar WAEC ɗinta tana kallo cikin murmushi. Ta ce, "Shikenan, ni ma zan shiga university kamar su Hafiza." Idan baba ya fito za ta gaya masa ya bata wayar shi ta kira mami ta sanar da ita. Tana zaune akan katifa ta ji muryar mamansu ta fito ta ɗauki Abida da take kuka tana lallashi tare da tambayar ta, "Ina Zakiya? Kai Habib, kai Habib, ina Zakiya?" Kafin Habib ɗin ya samu bata amsa ba suka ji muryar babansu yana cewa, "Haba Hanifa, haba, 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 haba Habi, ni fa na hana ki kiran yarinyar nan da suna Zakiya, ki kira ta da sunanta mana, Fatima. Ga suna mai daɗi, wai sai kina kiranta da wani suna Zakiya. Haba da Allah, suna mai kyau haka, sunan ɗiyar annabin mu, ki je ki canza mata shi." Cike da masifa ta ce, "Ni wallahi baban Habibu bana son damuwa, ƙorafin kan nan baya ƙarewa. Kana ɗaki kunnen ka na waje, kana sauraron abin da ake yi a waje. Yanzu me a ciki? Suna ne fa da kake wani maganan da ba shi ba kake ta bala'i da ranan nan. Suna ne shi ma mai daɗi." Ta yi ƙufa ta zauna tana ta shiga ba wa Abida nono. Sanin za ta sake kiranta ne yasa ta miƙe kawai ta fito da saurinta ta zo gabanta ta tsugunna da girmamawa ta ce, "Mama, gani." Harara ta watsa mata ta ce, "Kina ciki kina jina, wato shine kika yi shiru sai da ubanki ya sa baki zaki fito, mai halin munafukai kawai. Yarinya sai iya yi da shegin yawo da hijabi kamar wata matar boka. Oya, ga Abida nan, ki ɗauke ta ki goya ta, sannan ki tafi ciki, ki tafi kicin, akwai ruwa da na ɗora a kan murhu, ki haɗa shi ki kai wa babanki zai yi wanka, ki ɗaura mana abincin rana." Ta gyaɗa mata kai ta karɓi Abida da zanin goyon da take miƙa mata ta goya ta akan hijabinta, inda tana gamawa ta daka mata tsawa tare da cewa, "Ba za ki cire hijabin nan ki goya min yarinya ba ne, ko kuma sai kin je sai kin saka min ita kuka ne tukunna na samu ta yi shiru? Autar tawa za ki kashe mini da zafi." Bata ce mata komai ba, ta cire hijabin ta ajiye ta juya mata baya saboda kunya ta shiga goya Abida. Binta da harara kawai mama ta yi, "Shegun nonuwanki da suke nan yan fiki-fiki da su ne wai ki zo kina ɓoyewa? Da Allah, yarinya kullum cikin niki-niki da hijabi." Goya ta tai sannan ta fice daga ɗaki ta hanyar kicin, ita kuma mama ta juya ta yi ɗaki. Ledan biredi ta ɗauko ta fito ta hurga wa Habib ta ce, "A titi gashi 12 ba ta yi ba, amma ka gudo daga wajen aiki kana nan kamar baka ci na safiya ba. Yaro sai uwar ce kamar an aiko sa duniya dan kawai ka yi ta cin abinci. Gashi nan ka raba kai da ƙannenka, sai ka kora da ruwa ka kama hanya ka wuce wurin aiki. Sai yanzu za ma a ɗaura sanwa. Ka kwashi su Ishak ɗin ma ka ajiye su a makarantar allon Malam Idi ka wuce." Ta yi magana tana watsa musu muguwar harara haɗi da turo baki yaron nan ya yi da ƙunƙuni. Ita ɗin ma ta wuce ɗaki ba tare da ta ƙara bi ta kansu ba. A kwance akan wani madaidaicin abu yake, wani magidanci ne akan gado wadda duka-duka ba zai wuce shekara 45 ba idan ya yi yawa 50. Yana lulluɓe da zanin gado ya ɗora hannun shi a bayan ƙeyar shi yana kallon fankan da take kaɗawa a jikin silif ɗin ɗaki. Kana ganin shi ka san ya yi nisa a tunanin da yake yi na ƙalubalen da yake. Laluben ƙofa da ta shiga yi ne domin zanin da take ɗaure da shi ta ɗan hauro gadon ɗin ta ɗaga zanin gadon ɗin ta ga shi ne tana nema ne ta kai hannunta kan stick ɗin shi da ta taɓa ta ji ya kwanta, wadda ya sa ta kalli fuskar shi. Turo baki ta sai kuma ta fara mannewa cikin jikin shi saboda ta samu ya amince su ci gaba. Cikin ɗan fushi ya ture ta kamar jira yake ce, "Haba Ruƙayya, wai mene damuwar ki ne dan Allah? Ina cikin babbar matsala ma sai ki zo ki takura min. Ba ki da damuwa? Kin jefa ni a cikin matsala, ke kuma ko a jikinki. Kin kira ni gida baki bar ni a wajen nema na ba, kawai na zo gida na yi ta miki abu ɗaya. Wannan abin uwa uba sai ka ce ba ni da aikin yi." Ya yi magana cike da takaici ya ce, "Saboda kin ga ina son ki ne yasa kike min haka ko? Miliyan 3 fa Ruƙayya, ina na ga hanyar miliyan 3 da zaki iya yi min wannan magana? Iye, nan da sati 3 me zan yi in samo miliyan 3? Idan ban ba su ba kin san me za su yi ne? Kuma kike ta tura, kike ta nacin tura ni bashi in je in ci bashi. Ke baki san yadda abin yake ba ne? Bana da komai.
Sai da kika sa na zo na kama wannan gida, hakan gida ya yi mugun fin ƙarfina. Na saya miki kayan ɗaki har da tibin bango kika sa muka saya, har ma da firij da katifunmu na ɗakin yara da namu duka, da wannan rantamaimen gadon naki duk na saya miki kamar na amare. Inda a ce na yi sana'a da shi ne, ai da na san yanzu dai ina da hanyar da zan bi na biya kuɗin nan, amma ba ni da shi, ba ni da ko sisi. Kuma ke ko a jikinki, kawai daga safiya har dare ki ganni a manne da ke kamar wata tarayyan da za mu riƙa yi, kuɗi zai riƙa bulbulowa mu biya da shi. Cike da ƙulewa ta ce, ta ya za a yi aka ce ban damu da bashin da ake bin ka ba? Kana ta wani cewa na sa ka ka kashe mini kuɗi. Na ga dai kai ɗin ma in ka sai wata gantalalliyar mashin. Oyo Allah kuɗi na. Kana maganan da ba haka ba akan titin Gandujiya, sai ka je ka yi ta wani famfara gudu. Kai baka jin daɗi ne yadda 'yan gidan nan suke ta bauta mana? Mu ne 'yan gayun gidan nan fa. Yau taliya, gobe farfesu, kullum ina jefar da ledan tsiren da kake siyo min a tsakar gida suna gani. Ga firiji, ga TV irin na masu kuɗin nan. Kai yanzu duk baka ga yadda suke maula a wajena ba ne? Komai fa Maman Habib, Maman Habib, Maman Habib. Kai baka jin daɗin haka? Babu abin da ba a roƙo a wurinmu. Kar ka damu, kuɗi za su zo, za mu biya bashin nan sati ɗaya kawai, akwai lokaci. Cike da faɗa ya ce, wani irin zancen banza kike yi min ne? Ni kika mayar ƙaramin yaro ne tukunna? Tsafi zan yi da zan samu miliyan 3 a cikin kwana 7? Ina ma adashin da kika ce kin shiga ne kika karɓi kuɗi na, kina maganan kina zubi. Za ki kwashi 200,000. Ko shi idan na ba su ai za a rage wani abun. Turo baki ta ce, ni tuntuni na kwashi abin nan, na kwashi adashin, na yi hidima na da ita, na sayo ma, na yi ma Abida abubuwa, na so mai ma Abida tari ne saboda aurenta. Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, Abida, Abida ko Fatima? Ɗauke kai ta ita ce, ni na san ka ji ni da kyau ai kake mini wannan tambayar. Abida na ce maka na fara yi ma tarun kayan ɗaki. Ka duba ƙarƙashin gadon nan zaka ga abubuwan da na siya. Wani kallo ya mata ya nisa, sannan ya ce, Abida da ko shekara 2 yarinya ba ta yi ba, ki ce kina gaya min kin fara mata tari? Yarinyar da ko yaye ta ba a yi ba, baki fara tunanin auren Fatima da take da budurwa ba, wanda idan wani tsayayye ya fito za a yi komai. Ɗan gajeren tsaki ta ja, wannan yarinyar da bata da farin jinin ne za a ce wani wanzu ko mashin shi ne bata da shi. Gwara Abida tun yanzu maƙota sun fara bukin a kanta. Wannan labari mai taken Masifaffiyar Ƙauna, lallai za a yi wani abu. To farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, marubuciyar littafin Duniya Biyu Mabambanta. To ga mu yau ma a cikin littafin ta mai taken Masifaffiyar Ƙauna. To alhamdulillah, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ganin yadda ya maida ita kamar TV yana kallon ta ne yasa ta ci gaba daga inda ta ce, kaga inda kayan nan suke daga inda na siya, babu wani ƙorafi da zaka tsaya kana min, Baban Habib, saboda kaya ne masu matuƙar kyau gangariya da na sa aka yi min odan su tun daga waje. Ban taɓa ganin irin waɗannan designing na kayan nan ba, da kuma tukwane da flags ɗin nan da na sayo su har yanzu. Wasu irin designers ne masu kyau da na bayar aka yi ma Abida oda. Babu irin su a garin nan sai dai a gidan masu kuɗi, ko masu kuɗin ma sai dai da ɗaiɗaiku. Ba abin da zan ce wa Maman Afrin sai dai Allah ya saka da alkhairi. Gashi odan kaya a wajenta babu tsada, farashinta yana da mugun rahusa da sauƙi, ga kaya kamar an baka kyauta. Jira nake wasu kuɗin su ƙara shigowa mu ƙara yin odan kaya daga waje, shikenan kaga in ya so sai mu buɗe shagon kaya mu ma mu dinga saidawa ko rabin raina. Tunda ta fara magananta, kallonta kawai yake cike da takaici ba kaɗan kaɗan ba. Matan nan nashi ta sa shi a matsala, amma ko a jikinta bata ma ita bata ma san rigiman da suke ciki ba ne take ta masa surutun banza. Abin da ke ƙara ce masa rai yadda baya iya buɗe baki ya mata masifa, tamkar an kulle masa baki. Ganin yadda yake kallon ta, idonsa sun ciko da hawaye ne yasa jikinta ya sanyi. A hankali ta ɗora kanta kan ƙirjin shaɗi da shafo kan nonon shi da hannunta ta ce, kai haƙuri Baban Habib, komai lokaci ne, zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Kuɗi zai zo da yardan Allah, kaji za mu biya bashin nan da ka ci, ba kanka farau ba, ba a kanka aka fara ci ba. Ni dai kawai kar ka hana kanka sukuni, kuma kar ka je ka yi dako mutanen gidan nan su gano me kake, su dinga mana Rena musu mana gori, kar ka damu, zan maka tunanin abin yi kaji. Ya gyaɗa mata kai, sannan ya ɗan ture ta ya tashi ya ɗauki jallabiyan shi da ke gefe ya saka ba tare da ya mata abin da yake so ba. Kana ganin shi dogo ne fari fat, kana ganin shi ka san yaran nan duka shi suka biyo. Maman da kawai ita ce baka bin shi da kallo ta yi, duk da dai ta ji haushin abin da ta tambaye shi bai mata ba, amma ta share shi ta ce mu je na raka ka bayi, na raka ka bayan gidan nan na duba yarinyar nan na ga girkin da take yi. Bai ce mata komai ba, hijabinta ta ɗaura a kan zanin da ta yi ɗaurin ƙirji da shi suka zo tsakar gidan. Tana wani ɗaga kai kamar bata ga mutanen da ke gidan ba. Ta yi sauri ta bi shi saboda ya ɗan mata nisa. Kallon matan nan kawai bai yi ba domin kanshi na ƙasa, shi baya ma kallon matar ɗin kwata-kwata. Sai da ta raka shi har bakin ƙofa sannan ta dawo bakin kicin ɗin inda Abida ta gani a goye a bayanta ta yi bacci. Fatima na fifita wuta wadda ya ɗan kama kaɗan domin har sanwan ta fara tafasa, bata ma san da shigowar kicin ba sai ma fama take da wutan ice. Idan ta yayi jajir, harara ta ɓalla mata tace idan kin gama fifita wutan ki je ki kwantar min da yarinya a ɗaki. Ta gyaɗa mata kai don bata so ta ce wani abu a je a juya mata buhun zagi. Juyawa ta sai kuma kawai ta dawo ta ce ba ni ƴata ma kawai. Hannunta ta kai zuwa kan ƙirjinta za ta kwance mata zanin, rintsa idanunta ta yi a firgice. Hakan ya sa mama ta tsaya tana kallonta da mugun takaici, sai da ta daka mata tsawa ta ce ki dalla kwanto min ƴata, kina wani rufe ido kamar mai surkulle. Har wani ajiyan zuciya ta sauke da ta cire hannunta ta amsa da mhm. To ta kwanto mata ita ta karɓe ta suka fice ta ci gaba da girki. Da misalin ƙarfe 3 ta gama girki, ta ɗauki tukunya duka akan tire ta yi ɗaki. Ta samu babansu na zaune kan kujera yana riƙe da remote. Mama na gefen shi, ga dukkan alamu dukansu abincin suke jira. Tana ganin ta kawai ta ajiye ta sako da wani kyakkyawan murmushi wadda kana gani ka san daga ƙasan zuciyarta yake. Harara mama ta watsa mata ta ce malama ajiye min tukunya ki kwaso kwanuka in zuba wa babanki. Da sauri ya watsa mata mugun kallo ya ce a bar yarinyar nan ta huta mana. Ya kalli Habib da ya shigo wadda rai a ɓace, kana ganin shi ka san yunwa ce ta koro shi shege. Kwanuka in za ka je ka kwaso a zuba abinci. Da sauri mama ta ce wai me yasa sai na sa abu a gaban yaran nan sai kana hanawa ne ka nuna ban isa ba, neman su rena ni. Juyawa ya yi mata wani mugun kallo ya ce Fatima ta gaji, a barta ta huta, tana da ƙanne, tunda su ita yi girkin sai a sa su su yi sauran ayyukan kuma. Za ta ƙara magana ya ce ya isa. Ya kalli Fatima da ke tsaye daga inda take kanta na ƙasa sai zufa take haɗawa ya ce Zara'un baba ya jarabawan ne, an je an dubo ko? Da sauri ta gyaɗa mishi kai da murmushi tana kallon shi. Kana ganin yadda take murmushi kuwa ka san yarinyar tana son mahaifinta matuƙa. Shi ma ya sakar mata murmushi cike da so da ƙauna ya ce je ki ɗauko min takardar na gani. Da sauri ta yi ɗaki, mama ta bi ta da harara har lokacin Habib ya dawo da plate inda ta karɓa ta zuzzuba musu abinci, ta zuba na Fatima ɗan kaɗan ta ajiye a gefe. Har zai yi magana wata zuciyar ta kwaɓe shi, ya yi shiru bai ce mata komai ba, ya sa cokali a nashi ya fara ci. Da kanshi yana alfahari da Fatima domin ko matar shi Rukayyan ba za ta nuna mata iya girki ba. Yarinya ce yar ƙarama amma ta iya girki. Fitowa ta yi daga ɗaki ɗin ta ƙariso tun kan ta zo ma ya nuna mata inda za ta zauna kusa da ƙafafun sai ce mata zauna a nan ga abincin ɗauko ki zo ki ci. Kallon abincin ta yi ta kalle shi ɗan kaɗan kamar wadda ta roƙa sai na ƙannenta da aka ciccika musu. Allah dai ya taimake ta bata da mahaukacin ci da lallai yunwa ya kashe ta. Dawowa ta yi ta zauna a kusa da mahaifinta yana duba takardar inda yake gyaɗa kai tare da cewa masha Allah. Haƙiƙa wanda bai da Fatima. Fatima ta amsa murya can ƙasa ta ce tabbas bai da sa'a. Bata faɗa da ƙarfi ba saboda mamansu. Murmushi kawai yayi inda ya kalli maman ya ce yarinyar mu ta cinye waye ɗinta tas. Sannan ya kalli Habib da ke kallon takardar yana cin abinci ya ce kaga abin da nake so ka zamo kenan, ka yi ta ƙoƙari a makaranta, kai ne babban namiji a gidan nan amma kuma kullum kai ne a baya, ba na son irin haka. Abu ɗaya kawai ka iya a rayuwanka shine cin abinci. Ɗaure fuska ta mau Habib ba tare da ya ce komai ba. To shikenan, Allah ya sanya wa satifiket ɗinki albarka. Yanzu da zaran kin samu miji shikenan sai aure ko? Wani irin kunya ne ya kama ta, ta tashi da sauri da abincinta ta yi ɗaki inda baba ya sa dariya da Habib suka na mata dariya inda ya girgiza kai kawai. Mama kuwa harara ta bi ta ta taɓe baki tare da cewa yarinyar da ba ta da mashinshini gwara ma ka daina tunanin aurenta.
Dan ko almajiri baya zuwa wurin ta bare mutumin arziki. Maganganun nan sun ɓata masa rai, amma haka ya kalle ta ya ce, Ruƙayya, ai komai lokaci ne. So don haka ki sa ido, zaki ga mijin Fatima yana zuwa. Idan lokacin aure ya yi, to ko baka shirya ba sai an yi. Dududu ma shekarunta nawa ne? Ko 20 bata yi ba. Don menene? Don haka ki sha kurumin ki, mijin Zara'u na yana nan a tafi, ko Habibun baba? Da sauri Habib ya gyaɗa masa kai da murmushi ce, ƙwarai ko baba, mijin yaya Fatima yana zuwa. Ni ma ina so na ga mun yi biki a gidan nan kamar gidan su Mansur, yayarsu ta yi aure. Ina so yaya Fati ta yi aure. Murmushi baba ya kai abinci baki, sannan yana sauraron labaran da Habib ke bashi na bikin yayar abokin nashi. Sai da ya gama tsab ya tashi ya kalli mama wadda take ba wa Abida nono. Ya ce, to bara na tafi. Ya taɓa ƙafar yarinyar nan da take shan nono ya ce, ya aka ne ‘'yan matan babanta yau ko kallo na ba za a yi ba saboda an samu mama? Ture hannun shi ta daga kan ƙafarta, ba ta ƙaunan abin da zai hana ta shan nonon nan. Dariya ya ce, au, abin ma haka ne, to shi kenan, za ki min magana an jima in kawo miki TV. Ai ba zan kawo ba, sai ki ta shan nonon naki. Ya kalli mama ya ce, to ni na tafi. Cike da kunci rai da damuwa ta ce, a dawo lafiya. Ya fita yana riƙe da takarda a hannun shi, yana gungura mashin nashi, ya kwala wa Fatima kira, Zara'u. Daga ɗaki ta amsa da na'am baba. Ci gaba da tura mashin ɗin shi ya fita har zaure inda ya tsaya. Hijabi ta sa ta zo ta wuce ta falo, ta yi hanyar zaure, ta gan shi ya faka mashin ɗin shi ya dawo zauren, hannun shi da takarda. Murmushi ya mata, ya miƙa mata takardar WAEC ɗin, ya ce, Allah ya miki albarka, ya baki miji na gari wanda zai so ki fiye da yadda nake so ki, wanda zai kula da ke fiye da yadda nake kulawa da ke. Duk abin da ake miki a gidan nan ki ci gaba da haƙuri, duk da na san ke ɗin yarinya ce mai haƙuri ga kunya, akwai ki da kawaici. Haƙiƙa wata rana sai labari. Ta gyaɗa masa kai ya ce, kin ƙoshi da abincin da aka zuba miki nan kuwa? Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, na ƙoshi baba. Kallonta yake tamkar wadda ya yau ya fara kallonta. Ta ji ta damu ta ce, Allah baba na ƙoshi, ka san dai bana maka ƙarya. Na sani Zara'u, na miki wannan shaida tun ba yau ba, baki mini ƙarya. Allah ya miki albarka. So don haka ga wannan ki riƙe. ₦1,000 ya ɗauko ya bata, ya ce, ki ɓoye ki dinga kashewa kina sayan abin da kike so a hankali, kin ji ko? An jima zan sa kati a waya, idan na dawo sai na baki ki kira babar taki ki faɗa mata sakamakon wayar nakin, kin ji ko? Ta karɓi kuɗi da godiya. Baba na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Baba sai ka je ka wuce ka tafi, kar ka yi latti ko? To ki sarki tabbatar da kin gama kin shirya kin tattari ƙannenki kun tafi Islamiya, domin karatu shine adon kowa, ba ma ya mace kawai ba. Ta gyaɗa masa kai ta amsa da to baba. Kanta ya shafa haɗi da rungumar ta kaɗan a jikin shi, sannan ya ce, ki ci gaba da addu'a Allah ya ba wa babanki kuɗi. Zan saya miki waya, ke ma yanzu kin zama budurwa, zan saya miki sababbin zannuwa da ki yi ɗinki da kayan kwalliya da takalma. Murmushi ta yi tare da cewa, baba kar ka damu, na san komai lokaci ne, Allah ya azurta ka da arziki mai kyau na halaliya. Inda ta juya da sauri tana tafiya, ba ta so ta nuna masa kalamansa sun taɓa ta. Inda ya tsaya yana kallon ta har ta shige ciki. Maganganun da Ruƙayya suka masa ɗazu ya masa zafi ba kaɗan ba har ƙasan zuciyar shi. Zara ba ta da ko mashin shi ne guda ɗaya, kuma ai laifin shi ne. Yarinya ba ta da kayan arziki, ta cika budurwa yanzu ba ta da kayan sawa, kayanta sun fi na mai abincin saidawa koɗewa. Hijabanta guda biyu ne kacal, maroon colour da kuma ruwan toka, su ma sun koɗe har wani jaje-jaje suka fara tsabagen koɗewa. Ba ta da takalmi na fita, kullum sai slippers. Kullum fuskan nan nata fa yau babu komai a ciki. Ya za a yi saurayi ya gani ya yaba? Ko ya samu kuɗi yana so ya mata abu, Ruƙayya ne za ta hana. Hakan yasa yake so ya shirya ta ta je wajen babar ta hutu. Ya san Ruƙayya ba lallai ta bari ba, amma dai dogon tunanin da yake ne yasa kanshi ya fara sarawa. Sai to bari ma in tafi tun kafin hawan jini na ya tashi. Ya gungura mashin nashi ya hauta ya bar anguwan baki ɗaya. A daidai lokacin da ta koma ɗaki bata tarar da mama ba, haka yasa ta yi ɗakin su da sauri ta ɓoye kuɗi da komai nata da baba ya bata. Sannan ta fito ta tattara komai, ta gyara falon inda aka ci abinci, ta share, ta wanke kwanuka, duk wani abu ta gama, ta dawo ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta yi shirin shiga school. Ta sa hijabinta ɗan ash colour har ƙasa, shine na islamiyyar su, inda ta ɗauki jakar islamiyya ta fito gaban ɗakin mama ta yi sallama a hankali, inda ta amsa bata amsa sallamar ba kai.
Take cewa, "Lafiya kika ishe ni da sallama sai ka ce renon mayu?" Bata damu da maganar ba, tunda dai inda sabo ta saba. "Zan tafi Islamiya ne." "To shine ihun shine zaki zo ki bi ki dame ni da surutu? Neman ubanki ya zo ya ce na hana ki zuwa kenan, ko kuma mai uwar shari da kini bibi? Ki ɓace min daga gani baki ɗaya, maiya mai neman raba ni da mijina." Juyawa ta yi a hankali ta fice ta yi waje da sauri, tafiya take kamar mai jiran wata. Ta yi nisa sosai kan ta hango wata yarinya, kana ganin su kaga sa'annin juna, ita ma sanye da ash colour na hijabi kamar nata, tana tsaye a ƙarƙashin bishiya. Tun kan ta ƙariso ta ce, "Wallahi Fati, in kika sa muka yi latti sai na rama dukan lattin da za a min a jikinki." Dariya ta yi inda ta ɗan bangaje ta kaɗan ta a kafaɗa ta ce, "Da Allah ba mu yi latti ba, har yanzu hudun bata cika ba." Binta da sauri kawai ta ci gaba ta bi ta da sauri. "Haka zaki ce ko?" Murguɗo mata baki ta yi ta ce, "Eh ɗin." Dariya yarinyar ta yi ta ce, "To shikenan, ki jira ni. Sai sauri kike yi kamar wadda za ta tashi sama, Fatin baba." Juyowa ta yi ta tsaya ta riƙe da waist ɗinta ta ce, "Ok. Ke Maryam, na lura fa yanzu kin cika renin wayo da rashin kunya ko? Saboda mun yi latti har kike sai wani zaki rama dukan da za a miki a jikina, na jira ki?" Dariya Maryam wadda aka kira da Maryam ɗin ta yi inda take ta ƙariso inda take ta miƙa mata wani leda ta ce, "Gashi, wannan naki ne." Ta karɓa ta buɗe ta ga sabon hijabin islamiyan su ne ash colour, an yi masa ɗinkin mai hula mai matuƙar kyau. Ta juyo a hankali ta kalli Maryam da take mata kallo cike da so da ƙauna da murmushi. Ta ɗan dafo kafaɗunta ta ce, "Da Allah malama, kar ki damu da wannan, kar ki ce mini komai. Babanmu ne kawai na sai masa a mana islam hijabin islamiyyan mu sun tsufa, shine ya ce to shikenan na zo shago an jima a auna ni a ɗinka mana. Shine na je, kin san dai yadda yana da yadin hijabai masu kyau kuma, shine na zaɓa mana, na ba ma yaron shagon shi ya ɗinka mana da ni da ke. Ni ma ban sa nawa ba saboda na san ba za ki saka naki yau ba, sai gobe sai mu saka mu tafi islamiyyan mu tare da shi ko?" Ta gyaɗa wa Maryam kai cike da wani irin yanayi, kawai ta rungume ta, hawaye yana zubo mata. Maryam ta ɗago ta tare da cewa, "Dan Allah ki daina wannan abin, daɗi na da ke kenan, ki daina irin wannan abin saboda hijabin da na yi baki kawai. Har yanzu maganganun nan da kika yi min, kar ki je wannan abin na ke sa mu yi latti, sai na rama duka na, na gaya miki." Ta Maryam ta yi magana da dariya ta yi gaba. Share hawayen da suka zubo mata ta yi a hankali ta bi Maryam cike da so da ƙauna ta ce, "To ki jira ni mana." A haka suka tafiya suna hiransu. Da ikon Allah dai sun yi sa'a ba a fara tara latti ba, suka wuce ajinsu direct. Sun shiga ba da jimawa ba aka zo aka fara karatu. Ƙarfe 6 aka tashe su daga Islamiyya. Sai da suka tattaro kansu baki ɗaya, in ta tattaro ƙannen nata su Sadiq suka taho tare da Habib, inda Habib ya yi gaba da ƙanin shi ƙannen nashi, ita kuma suka jero tare da Maryam suna hira har suka iso wajen bishiyar nan inda suka tsaya. Ta ce, "Kin ga yadda Malam Sani yake ta kallon ki kuwa da yake da kike biya karatu?" Hararanta ta yi ta ce, "Da Allah, kallon lafiya? Ni ban ma san an yi haka ba. Ke kin cika sa ido fa, Maryam." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ni dai kawai ki dinga sa hijabi, kawai ki dinga sa niƙaf, domin kyanki yayi mugun yawa ba kaɗan ba." Hannu ta kai za ta daki Maryam ɗin, ta kwasa a guje ta yi hanyar layin su, ita kuma ta ci gaba da tafiya da murmushi. Dab da magariba suka isa gida, ta gaida mutan gidan nan, ta yi ɗakin su. Mama na falo tana zaune tana ba wa Abida nono. Tana ganin ta ta ce, "Maza ki wuce ki je ki haɗa kayan miyan da ke wutan nan, ki je ki komai." Ta shiga ta cire hijabin islamiyan nan ta sa wannan maroon ɗin, za ta fito ta yi kicin. Da sauri mama ta mata ihu, "So kike ki je ki ƙone a kicin ɗin babanki ya cinye ni? Ki wuce don ubanki ki cire hijabin nan. Ban san ma uban me kike ɓoyewa ba da wannan ƙananan nonuwan naki, yar yan kirgan dangin da kika fara ne kike ta wani sukuikuyewa cikin hijabi." Da ƙunar rai Habib ya ce, "Wai ke mama, me yasa kullum sai ki ta masifa ne kamar wata mahaukaciya? Ki ta yi wa yaya Fati faɗa da wani irin kirgan dangi, kirgan dangi, mene hakan yake nufi da Allah? Ni wallahi ki daina damun yaya Fati, bana son irin wannan halin naki." Cikin fushi ya kalli Fatima da kanta ke ƙasa ya ce, "Ya Fati, ki je da hijabin ki ki abin da zaki. Ai malam ya ce babu kyau mace ta yi ta yawo da lulluɓi." Mugun dundun da mama ta kai masa a baya ne tare da cewa, "Kai dan ubanka, to ko ubanka ba zai ja da magana ta ba balle kai. Yaushe ma aka haife ka? Shekarunka 12 har kake gaya min maganganu haka dan ubanka?" Cike da kuka Cike da kukan da ya zo mishi da fushi ya ce, to an yi ɗin. Da sauri Fatima ta jawo shi tare da kai hannu ta toshe mishi baki tana magana, ka bar wannan irin abin ɗin kuwa, babu kyau fa, babu kyau ka sani. Cikin fushi mama ta ajiye Abida akan kujera ta tashi ta ce, ni ce uwarka kake wa rashin kunya akan yarinyar nan Habibu? Da sauri Fati ta ja shi bayanta tare da cewa, ki yi haƙuri mama, ki haƙuri don Allah, yarinta ne. Wani lafiyayyen marin da ta saukar mata nesa sai da ta yi ƙasa tamkar za ta faɗi, ta fisgo ta da ƙarfi ta hankaɗe ta sai da ta gwaro da jikin bango, shaƙe wuyanta ta yi tare da cewa, ni za ki juya wa yarana a kaina, yaran da na haifa ki ɓata min su, har da kama Habib kina ɓoyewa a bayanki, irin ga ki kin isan nan ke uwar shi. To yau zan gwada miki kin yi kuskure, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ta yi magana tare da fisgo wayan TV inda ta fara lafta mata duka. Tun tana daurewa bata yi ihu ba har kuka ya zo mata. Wadda kuma duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah, a nan zan huta a cikin labarinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna. Mu je zuwa na gaba domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza, a tare suke.